Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To, assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri da muke tattauna yanayin da ƙasa ta shiga ciki. Kuma a yau mun yi wato wani babban baƙon domin ya ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri da muka saba gabatar muku, wanda insha Allah zai gabatar da kansa. Malam, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yahaya Kasim Muhammad, mazaunin Kano State, ɗan cikakken ɗan Najeriya.
To, alhamdulillah Malam Yahaya, a Najeriya yanzu mun samu kanmu a cikin wani yanayi da bamu taɓa, wato mummunan yanayi da bamu taɓa samun kanmu a ciki ba na yunwa. Ana cikin wata irin matsananciyar yunwa yanzu a Najeriya, ta kai ga tun mutane suna iya cin abinci a rana sau ɗaya, har ta kai ga wasu ma iyalan suna kwana ba su ci abinci ba, har ta kai ga wasu magidantan suna guduwa su bar iyalansu. To, ban sani Malam Yahaya, a Najeriya yankin da kake, ka yadda an shiga halin yunwa irin wannan matsanancin yanayi da bamu taɓa gani ba?
To, masha Allah, ka taɓo inda yake wa al'ummar ƙasa gaba ɗaya ciwo a cikin zuciyarsu. Maganar yunwa a ƙasa, kowane ɗan Najeriya ya san cewa ana cikin yunwa a ƙasa. Wannan haka ne? Eh? 'Yan Najeriya nake tambaya, duk wanda zai saurari wannan na san amsar zai bayar eh ce. Alhaji Aminu, haka ne? So ni yanzu a matsayina ɗan Najeriya kuma talakan Najeriya, so akwai yunwa a ƙasa sosai.
To, akwai wasu misalai da ka gani ko a kankin kanka ko a wasu makusantanka da ka gani ko wanda kuke zaune da shi na irin sakamakon wannan tsadar rayuwa da yunwa da aka samu kai da ya jefa su a ciki?
A'a, to ai yallaɓai, wannan abu kowa fa ya shafe shi. Duk wani ɗan Najeriya yanzu ya san babban damuwan mutane yanzu a Najeriya guda ɗaya ne. Ita ce me? Yunwa. Kowa ya san da wannan. Kuma ba ma ni ba, har da masu sauraro sun san cewa ana cikin yunwa. Daidai gwargwado. Ana cikin yunwa. Allah ya sani. Sai dai ma kafin mu ma je ko ina, ya kamata ma mu fara kai kukanmu ga Ubangiji. Ubangiji Allah ya fidda mu a cikin wannan hali da muke ciki. So amma akwai, Turawa sukan cewa akwai abin da ake ce mai trouble causer. Akwai abin da ya jawo wannan yunwa gaba ɗayanta. Wannan yunwa da ake ciki a cikin ƙasa Najeriya.
Yawwa, to
A arewacin Najeriya tamu.
Yawwa, to kafin ka kai ga abin da ya janyo, abin da nake so da in fara tambaya, kana da misalin wani wanda wannan yanayin jefa shi a cikin wata wahala a kankin ko a kankin kanka ko wani makusancinka, wannan yanayin da aka shiga, misalin wani yanayi da wasu suka shiga a inda kake?
Yes, akwai sosai da yawa ma. So ni kaina a ɓangaren da nake nan Kano, akwai mutane da yawa wanda na gani suna cikin ha'ula'i. Sai dai a ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar menene ya same su?
So akwai bayin Allah da yawa waɗanda ni a unguwata ma suke. Kuma muna da misali kamar nan yankin Rijiyar Lemo, Bacirawa, Kurna da sauransu. So akwai al'umma da yawa a gurin, kuma akwai talakawa a gurin sosai. So ni waƴanda nake gani, akwai maƙotana ma waƴanda suna kwana suna wuni da yunwa.
Ba sa sana'a ne?
Suna sana'a, amma sana'ar tasu ba za ta ishe su ci abin da ba za su ishe su su ci abinci ba.
Saboda wataƙila karyewar darajar kuɗi kenan, ko saboda tsada abu?
Lamba ɗaya, na farko dai darajar naira ta lalace. Na biyu kuma komai ya yi tsada. Abincin da za ka siya, kana da gida, kana da iyali, mace ɗaya da 'ya'ya biyar, rabin kwano ba zai ishe ku ku ci da safe, ku ci da rana, ku ci da daddare ba. Aƙalla a ƙasar yanzu rabin kwanon shinkafa ya kai almost 2000 naira, to ma sama da haka. So in kana sana'a yanzu a garin nan, ba wata sana'a za ta kawo maka 5,000 lokaci ɗaya. Babu ita. In ma akwai ta, 5,000 ɗin nan ka cinye ta a rana ɗaya, kuma a lokaci ɗaya. So.
To bari in baka ƙaramin misali yanzu, kwanon shinkafa 2,000. Muna amfani maybe da ice ko gawayi shi.
2,000 kake faɗa ko?
Sama da haka ma, rabin kwanon shinkafa nake so in ce, rabin kwano.
Eh, amma local kenan ko?
Local ake wa ake magana yanzu wata 'yar gwamnati ko mai kyau. Babu wannan ai. Ai local ake magana. In akwai wata baƙar shinkafa da nake gani mutane suna ci yanzu. Ni ma na ci saboda yanayin rayuwa.
Ta kamfani ce kenan?
Ba ta kamfani ba ce, ba ta gida ce nan tamu ta nan gun, amma baƙiƙƙirin take, babu gyara ba komai, amma mutane me suke kawai ci suke domin su samu me cikinsu a bashi haƙƙinsu.
Ita ce take ake sayarwa nawa?
Eh, wannan at least ta kai wajen 2,000 ita ma.
4,000 ko kuɗi?
Rabi nake magana, ba a maganar kwano. In ka ga yanzu ana maganar kwano, ai kuɗin mutum ya kai. Ba a maganar kwano yanzu, magana ake ta rabi, gwangwani biyu, gwangwani ɗaya. Akwai wayanda suke dafa gwangwani ɗaya su kasafta. Su iyaye sai dai su haƙura. A ba wa 'ya'ya kawai su ci. Gwangwani biyu, gwangwani ɗaya shi ake magana, ba a maganar kwano ɗaya na shinkafa. In ka ga ana maganar kwano ɗaya na shinkafa, wannan sai mai hali. 'Yar Hausa fa, 'yar gida. Kuma ni abin da yake ƙara bani mamaki shine wai wannan shinkafa tamu muna shuka ta a nan gun, ana menene ɗinta, ana kai ta kamfanonuwa, ana tace ta, ana gyara ta, ana sawa abu, amma ba ta da sauƙi kwata-kwata. Mun rasa me wannan. To bari in koma wancan magana dai kar in kama wani layin na daban. So ni abin da yake bani mamaki kuma sannan yake bani tsoro shine yunwar da mutane suke ciki. Ciyarwa ma ta yi ƙaranci, ba abin da ya kai ciyarwa lada a rayuwa. So amma ciyarwar ma ta yi wahala yanzu, mutum kansa baya iya samu ya riƙe kansa. So bari in baka wayannan misali na mutane da na sani na maƙota wanda suka shiga cikin wani yanayi. Akwai mutumin da na ga masara ya shuka, shi da kansa ya shuka masarar. Alhaji, shi da kansa ya shuka masarar, ta ɗan nuna bata bushe ba, amma haka yake ɓallo ta yana marmashe ta da hannunsa. Ni na ga hannunsa sai da ya kukumbura wallahi, ya jajawur. A nan garin Kano nan namu. Hannunsa sai da ya jajawur wajen ɓamɓare masara wai ya shanya ta ta bushe a kai ta a niƙa. Ni da Malam Aminu muna nan aka bamu wannan labarin. Ko mun ga wanda wannan abin ya faru gare shi, haka ne? Da hannunsa yake ɓamɓare masara saboda me? Babu lokacin ma wai a je a siyo ta a niƙa ta a ci. Shi da matarsa suka zauna suna ɓamɓare ta da hannu saboda masifar yunwa, ko ba su ci na rana ba, ba su ci na safe ba, ba su ci na rana ba. Sai masarar nan ta bushe za a ɗauke ta a kai ta niƙa, sannan kuma a zo a sarrafa ta a yi tuwo a ci da miyar ta samu. So kaga wannan ai ba sifa ce ba ƴar ƙarama ba. So mu dai yanzu muna kiran mahukunta da Allah da Annabi, dan Allah dan Annabi su taimaka a sauko mana da kayan masarufi sannan ya wadata.
Amma kafin ka kai nan, a ganin ka me ya janyo faɗawa wannan yunwa da ake ciki ko kuma tsadar rayuwa?
A'a to ai kowane ɗan ƙasa ya riga ya san me ya jawo wannan abu. Wannan abu dai na farko dai, wannan dala da ake magana ita ce babbar tashin hankalinmu mu 'yan nan ƙasa. Mu har yanzu an kasa fitowa a yi mana bayanin wai me yasa wannan dala take raising ne, take ta tsada, take ta tsada, ₦1,600, ₦1,100 kaza dala ɗaya. So wannan abin na farko shine nan ya fara jefa wa'annan, ya fara ƙara jefa mutane 'yan Najeriya a cikin yunwa da talauci.
Me alaƙar dala da misali yunwa da ake ciki na abin da ake production ɗinsa, wato ainihin producing ɗinsa locally?
Akwai alaƙa da yawa.
Yawwa, kamar yaya?
Alaƙa na farko shine duk wani ɗan kasuwa in ka taɓa shi sai ce maka dala ta yi tsada. Sakamakon me? Ni na rasa ma me yake faruwa ne. Wannan dala da ita muke, mu ba da ita muke siyan shinkafa.
Eh to wataƙila in na fahimta, tunda ka ce ɗan kasuwa, kaga kamar takin zamani da wasu abubuwan da a sarrafa shi daga kaga ba ma yin komai, wataƙila sai an so su da dala, wataƙila ta nan ne ya shafi noman kenan.
To ai na ga takin ma ba a nan Lagos ake yin shi ba, Dangote yana takin nan. Sai dai a ce dai kayan da ake haɗa takin shine ake sayar da dala, amma mu dala ai da a takin zamani ai da naira muke siyan shi a ƙasarmu, kuma siyan shi muke da tsada.
Wai wataƙila abin da ake haɗa takin ai akwai sinadaran da dole ba mu muke yin sa ba, dole ana shigo da su da wasu ƙasashe ne. To kuma ƙasashen nan ko daga maƙotan ƙasashen mu ne wataƙila za ka siya ne ma da sefa wanda tafi dala tsada. To kaga in dai akwai canji ya taka rawa, to dole za ka samu tsada abin ya ƙaru in dai naira ku ta karye.
To ni yanzu ban da masaniya akan wannan maganar dala. Kawai dai mu abin da muke roƙo, muke fatan mutane su.
Amma bayan dala fa, kafin ka tafi, bayan dala akwai wani abu da kake ganin ya janyo wannan tsadar rayuwar da kuma yunwa da ake ciki?
Eh to gaskiya ni dai a fahimta ta, rashin samun shugabanni, ingantattun shugabanni.
Baka ganin kafin ka zo ga shugabanni, ban sani ba, ai abin ya fara ne, ai kaga akwai ingantattun shugabanni irin su Muhammadu Buhari, wanda ana hamma talakawa da suka ba su gudunmuwar naira ɗari ɗari, kuma tun ana yaɗa ƙaryar cewa Buhari ma ba da hannunsa ake karɓar wannan kuɗin ba, sai da ya shiga BBC ya ta godiya, yana wato ainihin yin murya da sanyin murya, yana cewa ya gode ya samu naira ɗari ɗari. Kaga su Muhammadu Buhari ai shugabanni ne wato ingantattu.
Eh to, za mu iya cewa haka tunda ka riga ka faɗa ingantattu ne. To a'a, tunda ya riga ya faɗa ingantattu ne, mu za mu tafi akan haka amma.
Abin ingantattu da manufar ai talakawa ma sun taimake su. Talakawa ma sun taimake su har da kuɗi, shine abin da nake nufi. Kaga ai tsaba kyakkyawan zaton cewa ingantattun ne.
Ni a ra'ayina gaskiya ba ingantattu ba ne ba, da ingantattu ne da za mu samu sauƙin rayuwa a lokacin da yake mulkinsa. Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka mu ba za mu ce mai ingantattun, wai ba mu ce mai ingantaccen shugaba ba. Da ingantaccen shugaba ne da an samu sauƙi na me, na kayan abinci, ko ba haka ba ne ba, ba ma A ko na buɗe boda ma, ko kuma sauƙin mai.
Ko na buɗe boda.
Kuma shine wanda mutumin nan, bawan Allah nan, shine wanda ya fara samu mu a cikin masifar nan in fact. Ko ba haka ba ne ba? Kowa ya san, duk wani ɗan Najeriya, ba ma ni ba, duk wani ɗan Najeriya ya san shugaban ƙasarmu na baya Muhammadu Buhari shine ya fara samu a cikin wannan masifa, gaskiya ni dai a fahimta ta.
Na fahimta ba yanzu ta fara ba kenan, kawai dai an ƙara wa gyambo gishiri ne yanzu kenan.
Ba yanzu ta fara ba, shekara 8 baya daman already muna cikin wannan masifa. Tun daga mulkin shi mu dai muka san wahala. Tun daga mulkin Malam Muhammadu Buhari muka fara sanin wahala a ƙasar nan. Ba wani sauƙi tun daga mulkin shi. Gaskiya ni ba zan ce mai ingantaccen shugaba ba. A dalilina na kuma faɗan haka shine gaskiyan magana ba wani sauƙi a lamarin shi.
To baka kalli janye tallafin fetur shi ma yana cikin abin da ya ƙara tunzura wahalhalun da jama'a suke ciki ba?
Eh to, dama ai shi ya riga ya sawa, shi ya janye tallafin man fetur ya sa mai date. Kawai date ɗin da ya riga ya shigo ne a wannan mulkin na shi ma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasarmu na yanzu kenan. Kuma shi ma da yana so 'yan ƙasa su samu sauƙi zai janye wannan tallafin man fetur, ya ce to wancan shugaban ƙasa ya janye, to ni amma yanzu a tenuwa ta na dawo da tallafin man fetur. Tallafin man fetur yana ɗaya daga cikin abin da zai samar wa 'yan Najeriya sauƙi.
In na fahimta, ko da Buhari ya janye, kaga tabbatar da shi da aka yi shi ma dan ya daidai da waɗanda su ma suka shigo ne, domin abin da duk bai musu daidai ba wanda Buharin yake ai sun ba su ci gaba da yi ba.
Eh, da yawa akwai abubuwan da yawa wanda shi Buharin ya fara yi kuma ba a ci gaba da yin shi ba, amma da yake wannan tallafin man fetur maybe suna da wata manufa tasu ko kuma suna da wani setup wanda suke so su cimma burinsu da ita. Shi sa aka zartar da wannan abun har yanzu kuma mutane suke kan shan wahala.
To a ganin ka yanzu menene mafita a wannan yanayi da al'umma suke? Saboda al'umma suna cikin tsananin yanayi, suna buƙatar mai ceto. Ana matuƙar buƙatar, ana buƙatar mai ceto. Al'umma suna buƙatar mai ceto da gaggawa. Menene za a yi don a ceci al'umma da gaggawa daga cikin wannan tsananin yunwa da al'ummar Najeriya suke ciki?
To ai ko protest ɗin da aka yi ai magana ake akan abu biyu zuwa uku. Na farko a buɗe boda, na biyu a dawo da tallafin man fetur. Haka ne? To in aka dawo da waɗannan abubuwan komai zai yi sauƙi a rayuwa. Kayan masarufi za su yi sauƙi tunda me an dawo da subsidy, mai fetur yayi zai arha a ƙasa. Ko ba haka ba ne ba? Ni dai a fahimta ta abubuwa biyu zuwa uku kawai sun isa a samu sauƙi gaba ɗaya a Najeriya.
A buɗe boda, a dawo da tallafin man fetur.
Yawwa, abu na uku kuma shine a ƙara karya wannan dalar ta daina raising, a ƙara wa kuɗin mu value da kuma inganci. Idan aka ƙara, idan aka ɗaukaka, idan aka ƙara, aka, I mean what I mean, idan aka karya dalar nan ta daina raising tana ci gaba da ci gaba, ci gaba, ci gaba, tana hauhawa, tana hauhawa. Idan aka ce naira tana da inganci, so ka gani ina tunanin cewar gaskiya komai zai zama da sauƙi.
Ban sani ba, kana da shawara ko idea akan a ganinka da zaka ba da shawara yadda za a iya karya dala?
Eh, I don't have that idea. Gaskiya ban da idea da za a karya dala, amma a wasu programs da nake ji, shi wannan tashin dala an ce ya samo asali ne daga irin bashishikan da ake ciwo ƙasa. Ni a tunanina kuma a yanda nake ji a labarai da kuma sauran jaridu, so ana magana cewa dalar nan tsadarta ta samo asali ne daga irin bashishikan da ake ciyo mana daga wasu ƙasashen, kuma bashishikan da mu ba ma sanin me ake mana da su. Mu dai kawai sai dai mu ji an ce an anso dala biliyan kaza, an anso dala biliyan kaza, ko mu ba ma ganin sa a ƙasa.
Ban sani ba ko kana da masaniyar cewa Dole naira ta ci gaba da karyewa ko ba a karɓi bashi ba, in dai zai zamanto akwai abin da ake kira balance of trade. Akwai favorable balance of trade, akwai unfavorable balance of trade. Idan ya zamanto import na ƙasa, ma'ana abin da ƙasa take shigowa, is greater than export, ya fi ya lillinka abin da take fitarwa, to dole kuɗinta zai karye. Idan ya zamanto abin da ƙasa take fitarwa ake siya, ma'ana take producing ake siya daga hannunta, to zai zamanto kuɗinta za su yi daraja saboda za a rikice ana neman sa. In ya zamanto ita kuma za ta abin da take shigo da shi ya fi abin da take fita da shi daga ƙasa, dole zai sa kuɗinta ya daraja. Masana'antu sun karye saboda babu NEPA a Najeriya, babu energy. To waɗannan zai zamanto dole akwai wasu policies da wato ainihin manufofi na gwamnati da aka dankara a ƙasar nan, wanda ko ba a ciwo bashi ba dole naira za ta karye, saboda dole duk abin da ake buƙata a ƙasar nan fiye da kashi kusan 90% ana so shi ne a waje. To in za a so kuma da dala za a so, to ita kuma dala zai zamanto a ƙoƙarin ka samu adadin dala zai zama dole sai ka karyar da kuɗinka. Ban sani ba ko ka taɓa fahimtar wani abu makamancin haka?
Gaskiya bani da idea akan wannan ɓangaren. Bani da idea a wannan ɓangaren. To kawai ni dai idea da nake da shi kawai wahalar da muke ciki. Ita ce babbar idea ta. Kuma ni ina fatan su duba su wa mutane adalci domin Allah duk sai ya tambaye shugabannin nan. Tun daga kan kansila ɗan ƙarami zuwa kan shugaban ƙasa, ministoci da sauran cabinet na gwamnati, duk sai Allah ya tambaye su. Kawai ni wannan jan hankalin da nake musu a nan gun shine su tsaya su tuna cewar wata rana fa za mu mutu.
Amma kafin ka kai ga Allah, dan sun fi gane za a zaɓe su ko ba za a zaɓe su ba fiye da ka ce Allah zai ga haɗe da su. Ban sani ba, a shirye kuke ku ƙara zaɓen wanda suke mulki a yanzu?
A wannan tambayar ma ai za ka ba kanka ansa kai da kanka. Ko ba haka ba ne ba? Ai duk wani ɗan Najeriya ya san halin da ake ciki yanzu a Najeriya. Ba wanda zai ƙara zaɓar irin wannan gwamnati da muke cikinta. A ce wai a zaɓe ta 2027? Ya impossible. Ni dai hannuna ba na zaɓe shi, amma hannuna ya yi kuskure kuma ina tuhumar sa har yanzu akan zaɓen da na yi mishi. Kuma bana fatan Allah ya tsare ni akan in faɗi dalilina na zaɓen shi don ban san me zan ce wa Allah ba.
Dama baka san dalilin zaɓen ba kenan.
To gashi na zaɓe shi kuma ga bana ganin wani ci gaba.
Abin da nake nufi, ai kamar misali in ka so kamar hulan nan da ka sa, ai ka san dalilin da ka so hular. Kamar misali in za ka auri mata, ai ka san dalilin da ya sa ka auri matar. Misali ba haka ka aure ta ba, tunda an daina auren dole, shi ma zaɓen ai ba zaɓen dole aka yi ma ba. Misali baka san dalilin da ya sa ka zaɓe su ba kenan.
Dalili na zaɓensa shine ina tunanin cewar zai kawo wa al'umma sauƙi, kuma sai ba muka ga babu sauƙi.
Tunani ne ko shi ya faɗa zai kawo sauƙi?
Eh, tunani muke, kuma shi ma ya fito ya faɗa ai.
Ya ce zai kawo sauƙi.
Ba ƙarya muka mishi ba, duk kamfen ɗin da yake zuwa ya ce za a yi kaza, za a samu sauƙi a ƙasa, za a yi duk kamfen ɗin da ake yi. Ai kowane ɗan siyasa dama in ya tashi zuwa kamfen ɗin shi zai gaya muku cewar za a samu sauƙi a ƙasa, za a kawo wutar lantarki, ruwa, abinci zai sauƙi, za a samu hanyoyi da su. Ai siyasa kullum akan abu biyar zuwa shida ake mana wannan abun shekara 64.
To ban sani ba ko akwai wani abu da watakila in tuna muku. Ka san da aka ce za a janye tallafin man fetur, mahukunta sun yi alkawari daga cikin abin da za a yi da tallafin za a kawo luxurious masu arha na zamani, a sufuri ya sauƙi a duk ƙasa. Ɗirka-ɗirkan luxurious, za a samar da NEPA, za a inganta tsaro. Ban sani ba wanne ne aka yi daga ciki.
To, mu dai ba mu ga ko ɗaya ba. Luxurious ɗin ma ba mu gansu ba. Ko ba haka kuma zancen luxurious ma an bani toshewar kai, ya za a kawo mana wani luxurious a ce wai za a samu sauƙin wai sufuri ko wani waye waye da shi.
To NEPA fa ta ƙaru?
Ina NEPA? Ai babu NEPA, kwata-kwata ba NEPA.
To tsaron fa shi fa ya ƙaru?
Ba wani tsaro da ya ƙaru.
To a ƙarshe wani kira za ka yi ga mahukunta da kuma 'yan ƙasa baki ɗaya?
Su duba mu kuma su duba Allah, kuma su duba cewar akwai 2027, kowa ya tanadi ƙuri'arsa, ya yi tunani mai kyau wajen zaɓen shugaba na gari.
To baka jin kafin 2027 a yanzu ma fa jama'a suna ta mutuwa, babu wani yunkuri ko kiranye da za a yi wasu 'yan siyasa, tunda duk tsarin mulki ya ba da wannan dama, kawai haka za a zauna har 2027? Yanzu fa muna 2024 ne fa.
Eh to ba wani kira, ba wani kiranye da zami, wani kiranye zami.
Ai babban kiranye kawai shine mu adana ƙuri'a mu kira.
Ai tsarin mulki ya baka dama wanda yake wakiltar ka idan bai yi abin da ya dace wurin sa gwamnati a sama ko a jiha ko a tarayya ta yi maka abin da yake so kake so ba ku da kuka zaɓe shi, to ku ɗauki mataki ku yi masa kiranye ku dawo da shi. In ba ku sani ba, to ku zo mu je za mu kai ku aina ku ai muku wayar da kan da za ku iya dawo da ku. Duk ɗan majalisar da ya ba da haɗin kai aka janye muku tallafin fetur ko aka tsaurara rayuwa, akwai hanyoyin da za a iya dawo da shi. In ba ku sani ba, za a nuna muku a INEC.
Yawwa, to muna neman wannan dai a sanar da mu. Mun ji labari cewa a constitution akwai wani sashi da yake magana wai kiranye ko a kira ko wani ɗan majalisa ko na tarayya a dawo da shi sakamakon bai cika alkawarin da ya ɗauka ba.
Da ya ayyukan da.
So mu da za a taimaka mana duk a kirawo su don ba mu ga wani mai amfani ba a cikinsu.
Malam, mun gode, Allah ya saka da alheri, da fatan in muka ƙara zuwa da wani topic ɗin za a ba mu gudunmawa irin wannan.
Insha Allah ta'ala za a ba da gudunmawa abin da ya fi wannan ma. Muna gode wa Allah kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwa da muke ciki.
Amin ya Allah.
Sosai na gode sosai. Alright, thank you so much. Yawwa.
To.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma.